Allah mai iko ne akan haka. Sannan a ƙarshe, lura da halin da ake ciki, kamar yadda mun sha yin bayani, al'umma tana cikin ƙunci, tana cikin damuwa, kuma gwamnatoci suna ta yin bakin ƙoƙarinsu su fito da wannan tsarin, su fito da wannan tsarin don dai tsarin ya taimaka al'umma ta samu sauƙi. A ƙarƙashin irin wannan tsare-tsaren da gwamnati ke fitarwa ne, gwamnati tun daga gwamnatin tarayya aka yi abin da ake ce ma ƙarin albashi ko kuma sabon tsarin albashi na ƙasa, wanda aka yi doka daga naira 30,000 ya koma 70,000. To wannan sabon tsarin albashi, tun lokacin da aka kawo shi, gwamnoni suke ta bayanai na yadda za su aiwatar da shi a cikin jihohinsu. To mu a nan jihar Katsina, kamar yadda duka muka sani, har yanzu gwamnati bata fito ta bayyana ma al'ummar jihar Katsina cewa ga abin da za ta biya kuma ga lokacin da za ta fara biya. A ƙarƙashin wannan ne muke son mu maimaita kiran da muka taɓa yi a baya. A cikin watan August na yi kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina cewa ya taimaka ko ya ƙara taimakawa akan taimakon da yake ma al'ummarsa, ya yi bayanin matsayin gwamnatinsa akan sabon albashi. A iya fahimtar mu, yin hakan zai taimaka ma wannan al'umma wajen kawo mata sauƙi da kuma rage raɗaɗin wahalar da take ciki. Mun kamar yadda muka yi bayani a wancan lokacin, albashin nan idan an yi ma'aikata suka ɗauke suka tafi da kashi kasuwa, to wani zai ɗan yawaita kuɗin da suke zagayawa cikin al'umma. Ko yaya ne al'umma za ta samu sauƙi. Wato kusan tun daga wancan lokacin da ya har zuwa yanzu babu wani bayani gamsasshe wanda ya fito daga gwamnatin jihar Katsina. Akwai bayanan da gwamnati ta yi, amma dai bayanan duka ba su fito fili ba kuma ba su gamsar da mafi yawan al'umma ba. A ƙarƙashin wannan ne muke so mu sake maimaita wannan kiran. Mai girma gwamnan jihar Katsina, muna ƙara yaba maka akan abubuwan da kake ɗauka na matakai. Misali, a baya-bayan nan mun ji gwamnatin ku ta fitar da bayanin cewa za ta ƙirƙiro da wani tsari wanda ta kira da kantin sauƙi, inda za a dinga sayar da kayan masarufi da kayan abinci ga al'umma cikin farashi mafi sauƙi. Wannan tsarin mai kyau ne idan an aiwatar da shi kamar yadda ya kamata, kuma muna da kyakkyawar fahimtar cewa an yi haka ne don a sama ma al'umma sauƙi. Allah ya saka da alkhairi. Sai dai bayan wannan, mai girma gwamna, muna ƙara kira, muna kuma ba da shawara. Lokaci ya yi da ya kamata gwamnati ta faɗi matsayinta a kan sabon albashi a jihar Katsina. Yanzu dai Oktoba ya ƙare. In zai yiwu, mai girma gwamna, don girman Allah, duk tsare-tsaren da ya kamata a yi, a yi su a kammala yadda ƙarshen watan 11, watan Nuwamba kenan, ma'aikata a jihar Katsina tun daga na ƙananan hukumomi da na LEA da ma'aikatan jiha ya zamanto sun fara karɓar wannan sabon albashi. Kamar yadda muka kira a wancan lokacin, hatta masu fensho mun yi kira su ma a duba su, tunda fensho yana tafiya tare da albashi ne, da hali su ma a taimaka su ma ƙarin nan ya zamanto ya shafe su. Kuma kamar yadda muka kira a wancan lokacin, Nauyin da ke wuyanka, mai girma gwamna, bai tsaya kan ma'aikata ba. Hatta waɗanda ba ma'aikata ba, su ma a fitar da wani tsari wanda zai tallafa ma rayuwarsu don al'umman nan ta samu sauƙi. Idan al'ummarka ta samu sauƙi na rayuwa, mai girma gwamna, kai ne ya kamata a ce ka fi kowa farin ciki. Idan al'ummarka tana cikin talauci da ƙunci da takura da damuwa, to muna ganin kamar kai ne wanda zai fi kowa damuwa. Da haka ka rage ma kanka wannan damuwar, ka taimaka ka fitar da matsayin gwamnatinku akan abin da ya shafi sabon tsarin albashi. Muna ganin idan an yi wannan, zai ƙara taimakawa wajen rage ma wannan al'umma raɗaɗin da take ciki. Muna roƙon Allah Ta'ala ya muku jagoranci, ya tsare ku, kuma Allah ya ba da ikon yi. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, insha Allah Ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.